Baba Suda, Sarkin Labari.
Uwa uwa ce kuma mata mata ne don suna gaban maza a gurare daban-daban.
A dole a sara musu, dole a ba su lambar yabo.
To, a ganin wani dai wai akwai ɗan gyara yana da ja.
Ƙwarai kuwa, namiji ai ma jarumi ne ai, ya fi mace jarinta, saboda haka zai iya.
To, idan ba tsoro ba, in uwar gida tana da juna biyu ta ba shi riƙo ya ɗana.
A'a, ban taɓa gwada ba. Ta zan taɓa gwadawa tunda Allah bai kaddara mun ba.
Wai, ai kuwa da an ga mai gida a ɗakin haihuwa naƙuda ta kama shi, likitoci ku kawo masa ɗauki. A hannu guda kuma an yi ittifaƙin cewa su ma iyaye matan a nan ne suka fi yawan ambatan Ubangiji ka ji addu'o'i kala-kala.
Wadda ta zo ma yi ake yi, har inna lillahi diyi nake yi.
To ga wata ita kuma sabuwar addu'ar ta naƙuda an samu.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah karka ka miki gurin nan da kanka nake so ka zo ka sauke ni lafiya. Allahu arrahmanu assalamu, Ubangiji ka zo da kanka.
A hannu guda kuma dubun wani ɗan fashin waya da makami mai yawo da ɗan bida yana zungura wa mutane ta cika cif an kama shi ya shiga hannu.
Eh, an kama wanda buda zan yi na yi kwacen waya.
Kuma tun da yau take Juma'a, akwai huɗubar a yi ƙoƙari a amfani ɗan taƙaitaccen lokacin da ake da shi na rayuwa.
Domin wannan 'yan rayuwa ɗin ƙanƙanuwa ce, idan lokacin da ajali ya zo to babu kuma batun komawa baya.
Ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai guda biyu. Kuma kamar kowace rana, za mu yaya labulen shirin ne da karatun labarai a taƙaice.
Wani matashi mai suna Abba Jafar ya gamu da ajalinsa bayan da masu kwacen waya suka tare shi suka caka masa wuƙa, inda suka buƙaci ya basu wayar. Kafin ya ɗauko wayar ne guda daga cikinsu ya yi amfani da wuƙa ya caka masa a gefen ƙirji. Lamarin ya faru ne akan titin tsohuwar Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Babban limamin masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Khalid bin Sulaiman Al-Muhanna, ya ce kamata ya yi al'ummar musulmi su riƙa kiyaye iyakokin da Ubangiji ya gindaya musu tare da jin tsoronsa, wanda hakan kan kaiwa ga bautawa Allah yadda ya kamata. Sheikh Khalid Suleiman ya bayyana hakan ne a yayin da yake gabatar da huɗubarsa a yau Juma'a a masallacin na Madina, wanda fassararsa ta zo muku daga bakin Dr. Maryam Abubakar Abba ta cikin shirin Rauda Min Riyadil Janna na nan gidan rediyon Dala. Maryam Ahmad Alim Manzo daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ‘yan mata magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City suka rinka gayyatar ‘yan madari wai su zo a yi catin ɗin cikin dare 4G network ya samu. Ƙarshe suka rinka gudu suna kashe wayar waya bar shi ba sai an catin ɗin ba saboda sun san akwai dalili.
Ai mai laya ya kiyayi mai zamani, a ƙara tarawa mu 'yan madar wannan ba komai bane, ku jira ku gani. Sako daga Baban Gaya Sheka unguwar Kudu. A gaskiya tun da Man City ta wa madar ya burge ni, daga Jamila Musa Galadanci. Salam Baba Suda, dama ai haka bal take, a tara a gaba in dai da rai. Sako daga Ahmad Karfi unguwar Dausayi gidan ruwa. Foji ya sami 'yan mata, a ci gaba da tsokanar 'yan hala Madrid tun da ƙarshen su ya zo, daga Sagir Saga 'yar gai mai Chelsea. Abin dai ba a cewa komai. Hala Manchester City, daga Faruk Adamu na Ibawa.
Haba Baba Suda, ai mu mun kafa tarihi da babu wanda ya kafa a duniya, champion 14, sako daga Abubakar Sheka babban layi. Ai jiya sun gane shayi ruwa ne, dama gani suke kamar sun fi kowa, amma gashi sun amshi foji, haka za su yi haƙuri su koma Spain, sako daga Abdullahi Hassan Sarki. Baba Suda, to ba girin girin ba mai a saurari final a gani, sako daga Ahmad A Gadama. Man City da wakan azaba, kuma kowa ja da su zai karɓa a jikinsa, sako daga Abba Mas'ud Area Zumbur, ƙaramar hukumar Rano. Abun babu daɗi, wai kanwa da nama, Foji Ragal, sako daga Sharif Kamal Dukawa.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin yadda iyaye mata suke taka rawar gani da jajircewa wajen ɗaukar ɗawainiyar samar da al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma ba wai iya mutane kawai ba, don koda dabbobi ma uwa mace ce take ɗaukar ciki da haihuwarsu. Kuma ko su ma dabbobin wasunsu idan wahalar te wahala sai an dangana da dakta. Domin inda ƙarar kwana su ɗin ma sai kaga sun yi shahada, Ubangiji ya karɓe su suna kan gwiwa. Bare ma su da suka fi mutane yawan haifar ‘ya'ya da yawa a lokaci guda, kaga kenan tasu wahalar mata daban ce, dan da mutum ne ma yake irin tasa haihuwar watakila da bai gani ba tabɗijan. Wa ya ga uwar gida ta haifi ‘yan uku ko fiye sau biyar zuwa takwas ko 10, wai da uwar gida bata gani ba, ba ma za ta iya ba. Kuma amma duk da hakan abin da suke yi ɗin mazanmu mutane ba za su iya ba. E, ba za su iya ba, ko ana musu ne a gwada, wai, da ku an game gida da ƙaton ciki ɗan wata 9 naƙuda ta kama shi yana nishi za a kai shi ɗakin haihuwa, likitoci ku kawo ɗauki. Shi ya sa ma aka ce uwa uwa ce, kuma matan matan ne dole suna gaban maza ta wannan fuskar. Domin ko a zagayen da muka yi wajen magidanta maza da tambayar ko za a jarraba sai wani ya ce, ai ba sai an gwada ba malin zamun ya fi ƙarfin bakin kaza.
Eh, ai yayi masa yawa, ai ba sai an gwada ba, domin harka ce sai su ɗin dai. Wannan harkar ba ta maza ba ce, harka ce ta mata.
Wai kun haƙura?
Mun haƙura, in dai a nan ne an ban musu an haƙura. Gaskiya ba za su iya ba, ai abin dama Allah ma bai tsaro shi a haka ba. Ka san shi tun farko dama ai Bahaushe ce ta ran gini ta ran zane.
Wai mu ajiye tun farkon misali, mu kalli juriyar, kana ga maza za su iya juriyar da mata suke ta wannan fuskar?
Gaskiya ba za su iya ba, saboda abin ai akwai wahala, su sun cancanci a yaba musu kuma a tausaya musu.
Haƙurin ma ba zan iya yi ba gaskiya. A dole a sara musu, dole a ba su lambar yabo.
To wani dai wai yana ganin yana da ja akwai ɗan gyara.
Ƙwarai kuwa, namiji ai ma jarumi ne ai, ya fi mace jarinta. Saboda ka zai iya.
Ka taɓa gwadawa?
A'a, ban taɓa gwadawa ba. Ta zan taɓa gwadawa tunda Allah bai kaddara mun ba. In Allah ya kaddara zan gwada ai. Amma Allah bai kaddara mun ba.
Amma dai baka taɓa yin ba.
Ƙwarai kuwa.
To wani dai ya ce wai ya samu dubi ya fa duba sosai aikin maza na maza ne su kuma mata a bar musu nasu.
Ko mutanen nan 'yan yammacin duniya da suke ganin cewa namiji zai iya yin abin da mace take, mace za ta yi abin da namiji yake, duk labarin banza ne. Kowa da inda Allah ya ajiye shi. Mace ga inda Allah ya ajiye ta, namiji ga inda Allah ya ajiye. Kana gani ko kai yanzu matarka ta haihu cikin dare yaro yana kuka, bar musu ɗakin kake yi. To balle kuma ka ce zaka riƙe shi wata 9, ai labari ne kawai. Sai dai a gode musu kawai. Sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, iyayenmu ne, matanmu ne, ƴaƴanmu ne, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi kawai.
Iyaye mata, sai dai Allah Ubangiji ya biya ku, domin dai an yi ittifaƙin a nan suka fi ko'ina yawan ambatan Ubangiji da addu'o'i kala-kala.
Wadda ta zo ma yi ake yi.
To, wacce za ki iya tuna?
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla har inna lillahi diyi nake yi.
A to inna lillahi kuma ai ba kin ga ba masifa ake.
Haka aka ce min da ina naƙuda wai ba masifa bace, amma ina yawan tunawa in ce wai ba masifa bace.
To ke masifa ke yanke hangowa.
Kai ai wannan ciwon a ce ba masifa bace. Sai a hankali dai a ce ba masifa bace. To sai a hankali dai. Amma dai na fi janta gaskiya.
To akwai kuma wacce in wuyar ta yi wuya abin yake wuce hakan sai dai ta rinƙa jan tabara tana haɗawa da ƙulhuwa.
Da ƙulhuwan lahu saboda samun sauƙin haihuwa.
Su kaɗai suke zuwa kanki?
A'a, ba su kaɗai ba, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un komai ma zuwa yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh to ai ta maganin komai ce.
To daga cikin matan dai wata ta gaya wa jakadiyar Maryam Ahmad Alim Manzo wata irin sabuwar addu'ar ta naƙuda da ta rinƙai a lokacin tana kan gwiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah na roke ka da ka bani cikin nan a sirri, ka raba ni da shi a sirri, ba sai mutane sun zo sun taru sun haɗu ba. Allah ina son ka zo da kanka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah kar ka ka miki gurin nan da kanka nake so ka zo ka sauke ni lafiya. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus Assalamu. Ubangiji ka zo da kanka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wai a wace haihuwa kika gane muhimmancin uwa ne?
A ta farko ba ni da hankali, amma a haihuwa ta biyu na ya hankali, saboda ita ce na sha wuya sanda aka kai na asibiti ma ban san wanda yake kaina ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 09091144995 muna dakonku. Amma yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To dai kamar yadda aka saba, Baba Suda, a cikin wannan maudu'i aikin maza na maza ne, su ma mata nasu nasu ne. Har Baba Suda ya ce wai shin kuna ganin maza za su iya juriyar da mata ke yi a haihuwa? Yayin da Munir Isiya Kulima Kumbotso fashe da dariya sai ya ce gaskiya ba zai yiwu ba. Awal Shaibu amfani ce Baba Suda gaskiya da kamar wuya, zan yi amfani da wannan dama domin jinjina musu. Yayin da Abba Yunai Irga yake cewa basu da kenan sarkin labari. Ai babu shakka maza ba za su iya ba, shi yasa ma Allah ya tsara hakan. Yayin da Escofar Nice yake cewa ai da a ce maza na haihuwa wallahi da kaga jarumta. Daga nan sai ya tsewar wata ya ci gaba da tafiya a hakan nana. Abdulkadir Rabiu Kwankwaso yake cewa wannan gaskiya ne, aikin maza na maza ne ba wai. Yayin da Usman ya Usman ya ce sosai ma kuwa. Daga nan fa sai ya daɓe haɓa yana nazarin yadda al'amura za su kasance. Nabila Nafsi Ibrahim take ta sa dariya ta ce wai Baba Suda ina za su iya, ihunsu kaɗai ya cika asibitin baki ɗaya. Daga nan ta zaro leɓe ta buga dariya. Mustapha Adam ya kirkire da dariya ya ce aiko da an ji ihun maza, shi ma dai sai buɗe baki. Yayin da Sanusi Salisu ke cewa ai tun da aka ce juriya babu maganar mata a ciki, da maza ke haihuwa da asibitocinmu an samu sauƙin mutuwa wajen haihuwa. Mai sauraron ku Sunusi Salisu Angon Sallama Maman Fahad. Yayin da Sammani Abdullahi Fanshekara ke cewa Baba Suda wallahi za su iya, maza fa aka ce, ko da yake shi ma da yawa kalaman nasa dariya. Daga nan kuma ya saki leɓe. Maryam Awal ta gintse mana maudu'in na wannan rana take ta ajiyar zuciya ta ce ai ko da laulayi aka bar su abin fa ba sauƙi. Wai wa ya ga sauran ɗinki a ɗakin lebo, aiko da an cika asibitin da ihu.
To sanni da ƙoƙari mai dala, kuma kafin mu tafi kasuwa bari mu fara biyawa ta masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu ta bakin limamin da ya huɗubar a yau. Alƙalin babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Jigawa Dutse, Jibril Muhammad Mustapha.
Abin da take magana a kai shine bawa ya zama mai ƙoƙarin aiki nagari a wannan 'yan rayuwa da tasa da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara masa ita, domin wannan 'yan rayuwa ɗin kankanuwa ce. Idan lokacin da ajali ya zo to babu kuma batun komawa baya. To kafin wannan lokaci din to fafutukar da bawa zai da aiki nagari shine abin da huɗuba take magana a kai, da irin sakamakon da zai samu tun daga lokacin cutar ajali har zuwa ga komawarsa ga aljanna. Wannan
Wace irin nadama bawa yake tsintar kansa a lokacin da ya kasance bai yi kyakkyawan amfani da wannan gajeren lokaci na rayuwa?
To ai nadamar nadama ce wanda ba ta misaltuwa, tunda nadama ce ta dindindin har abadin abadan, kuma nadamar gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe, karuwa take nadamar. Domin nadamar duk in kana shan wahala in akwai tsammanin gobe za ka fita ko jibi ko baɗi to da sauƙi, amma idan nadama ta zama akan wani abu cewa har abada ba za ka fita daga cikinsa ba, to wannan har abada ba za ka fita din ba kuma ya fi ma matsalar da kake ciki a wani lokaci.
Wani irin kuma alheri ko kuma Farin ciki bawa zai tsinci kansa a ranar gobe idan ya kasance ya yi kyakkyawan amfani da wannan takaitaccen lokaci na rayuwar duniya.
Alhamdulillah. Wata ni'ima idan ta zo kai cewa ba za ta ba ta kau ba, to ya tafi kuma wanda kake ciki daɗi. To sai Allah ya ce to yadda ta tabbata gare ku har abadan abadan, haka za ku zauna a ciki babu fita. To wannan ita ce farin cikin da ya fi komai kuma. Allah Ubangiji ya samu gaba ɗayan mu ya samu a cikin wannan farin ciki, ba iyawar mu ba ƙarfin mu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata masa cika da imani.
To amin malam, kuma yanzu sai kasuwar mu ɗauko talla. Mu kuma fara da makarantar Domin English da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko, ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe inda ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Ladi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa, akwai kuma ajin VIP da VVIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya maka salin alin. Akwai ƙwararru kuma zuƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma a yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da yin rubutu a harshen Turancin a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar ta Domin English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj da ke kusa da kantin Sa'ad a kan titin zuwa gidan zuwa Kano. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe sai kun zo ana jira. Marabanmu. To nan kuma dubun wani da ake zargin ɗan fashin waya da makami ne mai yawo da ɗan bida yana soka wa mutane ta cika aka kama shi ya faɗa hannu.
Buɗe bakinka.
Abdullahi.
Abdullahi, kai ɗan ina ne?
Ɗan Maiduguri ne.
Me kai kawo ka nan Kano?
Eh, gudun hijira.
Eh?
Gudun hijira.
To, Abdullahi, me ka aikata yanzu aka same ka da shi?
An kama da buda zan yi na yi ƙwacen waya.
To, wannan laifin da ka aikata me sunansa?
Fashi.
Fashi da makami?
Eh.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa kwamandan bijilante ɗin da suka yi wannan kamu Adamu Abubakar Fiya-fiya na unguwa uku ‘'yan awaki ya ce rahoto suka samu kan cewar ana fashin wayar su kuma da suka kai farmaki Allah ya ba su sa'a suka kama.
An samu an kama shi. To matakin da zamu ɗauka yanzu zamu kai shi ga hukumar 'yan sanda, kuma abin da muke kira makera masu kera musu wannan makamai, duk makerin da muka same shi muka kama mutum ya tabbatar mana ga makerin da ya kera mai wannan makamin, to zamu zo mu kama makerin ko a ina yake, ko kuma masu sana'ar tukwane wanda suke yin zubi na hannun dalma na aluminium ɗin nan, duk wanda muka same shi mun kama shi da makami ya tabbatar mana ga wanda ya zuba mashi, shi ma wannan masu sana'an zamu je mu kama su. Sannan duk masu sai da wukake suke sayarwa 'yan daba da makamai, to in Allah da zamu shiga aiki kwanan nan wanda dama doka tana nan, za mu je mu kamo wannan mutumin, za mu kuma mika shi hukumar 'yan sanda insha Allah.
To Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce duk mai jin haushinsa don ya sayar da kadarorin gwamnati to ya tambayi kakanninsa a siyasa. Na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Gwamna Ganduje ya bayyana hakan ne yayin da ya jagoranci buɗe sabon ginin ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Kano. Gwamna Ganduje ya yi suka mai kaushi kan wannan batu na sayar da gidaje inda ya mayarwa da Kwankwaso magana. Ya ce eh ya sayar da gidajen kuma shi bai ga laifi akan yin wannan abun ba. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to fa wannan zance dai ai da Kwankwaso ake tunda shi yayi maganan, yanzu dai an mayar mai da martani kenan, Allah ya kyauta. Wasu kuma na cewa faɗan manya sai manya, mu dai muna gefe muna kallo. Labarinmu na gaba kuma shine wanda Bello Matawalle yake cewa ya kamata a binciki shugaban EFCC. Bayan da hukumar EFCC a ƙasar nan ta fitar da sanarwar cewa tana binciken gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle kan zargin wawure kuɗaɗen jihar fiye da naira biliyan 70. Gwamnan ya zargi shugaban hukumar Abdulrashid Bawa da tafka almundahana iri-iri shi ma. A cikin wata hira da BBC, gwamnan ya kalubalanci Bawa da ya sauka daga kan kujerarsa ya bayar da dama a bincike shi ya ga irin abubuwan da za a Kaɗo shi ma a kan shi. Wannan labari shi ma dai yana ta yawo a jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, bincike ya bankaɗo bincike kenan. To mu dai a yi muna jira mu ji duk masu kwashe mana kuɗaɗe su dawo mana da abin mu ko ma samu mu ji daɗi mu ma. Wasu kuma na cewa amma me yasa tuntuni baka bayyana hakan ba sai da aka ce kai ma a bincike ka, wato duk kun san juna kawai ɓoyewa kuke yi. Allah dai ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe kuma shine na wata yarinya da hotunan ta suke ta yawo a shafukan sada zumunta, wadda wata makociyarsu ta ɗauke ta ta kai ta wani unguwa da nufin za ta kashe ta. Ta yi yunƙuri kusan su uku bata samu sa'a ba, sai ta caka mata wuƙa a ciki. Yanda kuma ta cika wuƙan sai ya shiga daga cikinta ya bullo ta ɗayan gefen. Ta gudu ta bar yarinya a wani kango, inda kuma Allah ya sa yarinyar bata mutu ba, ta samu ta rarrafo har ta fito waje. Sannan aka samu mutane suka kawo mata ɗauki, aka ɗauke ta aka kai ta zuwa asibiti. Ana zargin matar dai da yin hakan ne saboda da yarinyar ta yi magana cewa mijin matar zai yi mata kishiya. Wannan magana da aka yi shine ya tsoratar da matar, kuma ta ji ya kamata a ce ta halaka yarinyar. Shi ma dai wannan hotuna da labarin yarinyar na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa Allah ya kyauta. Amma idan ma abin ne ya za a yi wannan yar karamar yarinya da bata wuce shekara 5 zuwa 7 ba, ita zaki ce zaki hallaka ita, me ta sani akan kishi? Kila ma da wasa take. Wasu kuma suna aida sai ki bincika inda yarinyar ta ji, amma ba ita ya kamata a ce kin ma wannan mummunan aikin ba, gaskiya a kamo ta a hukunta ta. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake rufewa da tammad bihamdillahi.